Wannan sako, insha Allah, sako ne mai muhimmanci. Nuna cewa alhamdulillah muna da makaranta a nan da yawa waɗanda past champions ne na Alkur'ani, wanda kuma su khairu misal ne ga abin da shi dakta ya faɗa. An yi haddar Alkur'ani, an yi musabaka, kuma da gama musabaka din ba a ɓuya ba, ba a neme su an rasa ba, har yanzu suna nan a cikin al'umma suna ba da gudunmawa. Mu'zamuhum suna daga cikin manyan makarantar Alkur'ani, manyan masu karantar da Alkur'ani. Wasunsu limamai ne mafi yawancinsu, da yawansu da katewa ne a fannoni daban-daban, baya da kuma sauran abubuwa da suke yi na taimakon al'umma. Ma wannan ƙarin kira ne da kuma ƙarin zagayarwa, musamman ga waɗanda za su zo na makarantar Alkur'ani da kuma na past champions na musabakar Alkur'ani. Allah ta'ala ya samu dace. Muna maraba da zuwan, kamar da na gani, Wani Misbahu, wanda shi na ƙa'im bi amali mu'assasar Islam Rayu ta haddar Alkur'ani, daga cikin manyan mu'assasa cikin haddar Alkur'ani a Najeriya, amma ba mafi girman su ba. Muna maraba da zuwan Gwani Muhammad Kabir Yaqub, Gwani Dr. Muhammad Kabir Yaqub, ɗaya daga cikin wanda zai yi discussion, ƙarshen discussion ɗinmu a wannan zama mai albarka, kuma ɗaya daga cikin manyan makarantar Alkur'ani kuma masu karantar da shi. Muna maraba da zuwan Malam Bashir Aliyu, darakta na Darul Arqam. Akwai kuma Gwani Muhammad Sani ko Sani Tahir. Dukkaninku muna maraba da ku zuwa wannan taro insha Allah ta'ala. Yanzu lokaci da za mu gabatar da dufa ta biyu ta maharatu kitabillahi ta'ala al-qur'ani, waɗanda za su karanta mana ma tayassara min al-Qur'an kafin mu tafi takarda ta gaba. Za mu tsallake discussant na farko na wannan takarda da gabatar da shi ne Professor Faiz, wanda har yanzu ban ga shigowarsa ba, sai mun saurari ma tayassara min al-Qur'an daga gurin waɗanda za mu gabatar insha Allah ta'ala. Idan Allah ya masa zuwa, sai mu ji abin da zai gabatar akan wannan maudu'i, wanda da wahala ma iya wani discussion tun da bai ji sulbin abin da aka gabatar ba, amma na san ba zai rasa kalma ɗaya ba da zai jefa akan maudu'in ba. Daga nan kuma sai mu tafi paper ta biyu ta Professor Ahmad Murtala Mansur. A yanzu zan gayyaci a ɗaya daga cikin gwanaye, Gwani Idris Abdulkadir, ɗaya daga cikin tsofaffin musabaka, wanda kuma yanzu Allah ya masa komawa can jihar Yarbawa don yaɗa Alƙur'ani, don koyar da Alƙur'ani. Kuma Allah ya sani muna ganin impact na abin da yake yi a jihar Oyo, kamar yadda kuma muke ganin impact na jihar Oyo a jikinsa. Ga gwani ya canza kamar ba shi ba. Wannan Oyo ta yi. So gwani, minti 2 insha Allah ta'ala. Ma tayassara min kitabillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Okay.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ya gaya min waɗanda suka zama tare da
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه
Ya wasu duba gangan su
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.